إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, buwaye gagar misalin Ubangiji, sa'an nan muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baicin haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatun faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'a mu yana zuwa ga iyayenmu ne da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mamatanmu, mamatanku, mamatan musulmai gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahama. Wayanda ke cikin halin ni'ima daga cikin su, Allah ya kara musu ni'ima. Wayanda ke cikin wani hali na masuwa, hali na kakani kayi, Allah Ubangiji ya sauwake musu, ya ba su aljanna kyauta bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yau muna cikin halin rayuwa, muke musu addu'an ga in lokacin mu ta kai Allah ka samu cika da imani, in lokacin mu ya kai Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu wani duniya lafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, ni ne dan wannan naku na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub, wanda ke gabatar muku da wannan shiri, shiri na karatun littafin Hisnul Muslim, wanda ya ƙunshi addu'o'i da zikrayya da Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau za mu tashi kan hadisi na biyu ko kuwa babi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yake shine du'a'u lubsi thawbi. Du'a'u lubsi thawbi shine addu'an nan na sa tufa, addu'a na sa tufa. Bayan Allah, gabanin in shiga cikin wannan shiri mu na yau, ina tunasar da ku game da namban nan da kuka saba turo da tambayoyinku. Wannan namba da kuka gani akan screeninku, za ku iya ringa turo tambayoyinku ta WhatsApp ko kuwa SMS. Da ikon Allah za mu ba ku jawabi kamin mu tashi nan. In ko dama, so da muna aiki da lokaci ne, in lokaci bai ba da dama mu ba ku jawabi ba, da ikon Allah za mu ba ku jawabi ko da bayan shirin, insha Allah. Za mu ba ku jawabi kuma mai gamsarwa, mai kayatarwa, wanda ke dacewa da Qur'ani da hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Allah, kamar yadda na ce, za mu tashi kan babi na biyu wanda ke magana game da du'a'u lubsi libas, du'a'u lubsi thawbi, shine addu'a na sa kaya, na sa tufa. Bayan Allah, Allah Ubangiji madaukakin sarki shi ya halci mutum, sai Allah kuma ya daraja mutum. Ina fata da ni da ku duka muna ga dabbobi da ke yawo a ban kasa. Ka taba ga wani dabban da ke saye da riga, namiji ko mace, babba ko ƙarami ko karama, ka taba gan suna saye da tufa? A'a. Shi yasa suna tafiya ne al'auran suna waje, wal iyadu billah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba banza ba ne Allah Ubangiji ke cewa wala kad karramna bani Adam, ay wala kad sharrafna dhurriyyata Adama. Allah ce lalle hakika musu Allah mun daraja zurriya annabi Adam, su ne ƴaƴan annabi Adam. Da ni da kai kenan bawan Allah, da ni da ke kenan bawan Allah. Inji Allah ya daraja mu. Daga cikin daraja wanda Allah ya daraja ni da ku bayan Allah shine Allah Ubangiji bai bar muna tafiya huntu ba. Allahu akbar. Nan kusa kusa ka kalli rago, ka kalli akuya. Allahu akbar. Bayan Allah, Allah ya sa ku ji karatun ga yanda na ji shi cikin zuciyana. Allah Ubangiji mai iko ne ya bar ni da ku kamar yanda ya bar dabbobi suna tafiya ba da sutura jikinsu ba. Yau ka tambayi kanka, inda za ka ta tafiya ba sutura jikinka, ki tambayi kanki irin halittan da Allah ya miki ko irin halittan da Allah ya maka, in za ki fita ki tafiya yau funtu, ya ka gani, ya za duba ki, ya kika gani? Subhanallah. In kana tafiya ka ga irin waɗanda Allah ya jarabce su da tabuwan hankali, mahaukatai, Allah ya sare mu, Allah ya kiyaye mu. Duk wanda Allah ya masa wannan jarabta kuma Allah Ubangiji ya yaye masa, ya bashi lafiya. Ai mutum kana tafiya, Allah domin rahmanka Allah kaka jarabce mu da Jarabta na fita hankali. Allah kaka jarabce mu da tabuwa hankali. Allah kaka jarabce mu da hauka. Subhanallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah Ubangiji, Allah ka sare mu, ka kiyaye mu ga barin hauka. Kai da kanka ka duba, ka lura, ka mai da hankali, irin mutum mahaukaci na tafiya, ko haukan ma daban-daban ne. Wani mahaukaci ne amma bai fita, bai tubewa, amma wannan nan haukan shi ya kai ga yana tafiya ne silara haihuwan iyayensa. Yadda aka haife shi zo duniya haka yake tafiya. Allah kiyaye mu. Kai da kanka irin in ka gan ire-iren wayannan mutanen nan da idonka ya buga kansu, ya yake ji cikin zuciyanka? In dai kai musulmi ƙwarai ne mai tsoron Allah, wallahi ka san kamar Allah ya jarabce su, kuma Allah Ubangiji ya maka baiwa, ya maka ni'ima da bai jarabce ka da irin wannan jarabta ba. To bayan Allah, in ka duba dabbobi, akwai dabbobi mata wanda suke da sifan mutane mata, dabbobi maza kuma suna da, akwai wanda muke da sifan mutane maza. Ka duba kamar doki, ai kuna gansu in yana tafiya, kai ma kana gani. Ka duba kuma matansu, kana ganin yadda su kuma yake. Duka ana gani waje, iska na bugu, kowa na kallo. Har ma kwari ma na bi, ana samun wani kiyashi da wani kwari da kuda ma sukan bi, suna bin bayan su. Amma Allah Ubangiji bai miki haka ba, bauyan Allah. Allah Ubangiji bai maka haka ba. A sai tufan da Allah ya ba mu muna sawa, ashe wani babban ni'ima ne Allah ya muna. To wannan ni'iman nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu ta gode ma Allah bisa ga wannan babban ni'iman da Allah ya muna. Subhanallah, ya subhanallah. Bayan Allah musulmai, ko da annabi ma bai nuna muna wannan ba, ai hankali mu da Allah ya ba mu cikin kanmu ya kai mu gane kamar ya kamata mu yaba ma Allah bisa ga wannan ni'ima. Ko da yake so da yawa hankalin mutum bai koma wurin ne, amma amfanin karatu ke ga amfanin wannan shiri kenan. Abinda da hankalinka bai je wurin ba, sai a jawo hankalinka zuwa nan, a jawo hankalinka zuwa wurin, a draw attention ka, farkar da kai in kana barci ne. Bayan Allah, shi sa shari'a ya gwada muna in da ka sa tufa akwai addu'o'in da ya kamata kana yi. Shine du'a'ul lubsi thawbi, shine addu'an sa tufa. Ko tufa iri biyu ne, akwai koko iri uku. Akwai tufa ni da yake ka saba sawa, gashi nan zaka sa. Akwai kuma tufa wanda yake sabo ne zaka sa. Sannan akwai tufan kuma da wani ya sa kai ka gani. Duka akwai addu'an da shari'a nuna. Shi yasa addu'a in mutum zai sa riga wanda ke normal riga ne ya saba sa shi, ba sabon riga ba ne, shine hadisi na biyar cikin wannan littafi ya kawo, yana cewa alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba warzaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wannan hadisi hadisi ne da yake ashabu sunan duka gaba ɗaya sun rawaito shi banda Imam Nasa'i. Amma abin da ya kama Imam Tirmidhi, Imam Ibn Majah duka sun rawaito shi, ya zo a cikin Irwaul Ghalil. Hadisi ne kuma mai ƙarfi. Wannan hadisi sahabin da ya rawaito shi shine Mu'ad bin Anas al-Ansari, ba Mu'ad bin Jabal ba, wannan ana ce masa Mu'ad bin Anas al-Ansari, shi ya rawaito wannan hadisi. Mi annabi ke faɗi? Annabi na cewa alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Allah, ina gode ma Allah, ko godiya tabbata ga Allah da yake ya tufatar da ni wannan rigan. Allah da ya tufatar da ni wannan riga, shi Allah da ya tufatar da ni wannan tufa, ina gode mai, godiya tabbata gare shi. Saboda akwai wasu iri-iri nan da yake Allah Ubangiji bai ba su ba. A sai hatta cikin mutane masu sa tufan ma ba kowa ke da shi ba. Sai za ka ga gan wannan nan ya sa riga guda har bai sa, saboda bai da shi, gudan da yake da shi ko biyu ko uku, bai wuce haka ba. Wani ma kaga ya sa riga, kai da kanka ma irin rigan da ya san nan aka baka baka yadda ka sa. Amma kai gashi Allah ya baka, shi sa kana gode ma Allah da ya baka wannan tufan. Warzaqanihi, kuma ya arzukta ni wannan tufan, min ghairi hawlin minni, ba da wani dabara da gare ni ba, wala quwwa, ba da kuma wani ƙarfi ba, bi ma'ana ba wani hila. Shine min ghairi hawlin minni, ay min ghairi harkatin wa hilatin minni, ba da wani motsi da wani dabara daga gare ni ba, ba kuma ƙarfi na, ba dabara na ba ne, ba ƙarfi na bani ba, ba wani wayo na ba, ba wani plan na ba, a'a, Allah ne ya bani shi, ya tufatar da ni shi, ya sa mini wannan tufan, ya arzukta ni wannan tufan, ba da wani dabara ba, ba da wani ƙarfi daga gare ni ba. Allahu akbar. Sannan hadisi da ke zuwa na shida a ƙarƙashin babi na uku shine du'a'u lubsi thawbil jadidi. Du'a'u lubsi thawbil jadidi shine addu'a na sa sabon tufa.
Da na magana ce kamar tufa da yake koda soho ne ka saba sa shi, to kowane lokaci da ka sa shi kai wannan addu'a. To amma wannan sabon kaya ne kai da kanka zaka sa, wannan shari'a wai kaka sa shi kawai haka. Don yawancin bayan Allah in ya dinka sabon kaya ko ya sayi sabon kaya ko aka sai mai ko aka dinka masa, maza na yi, mata na yi, kaga mishi ya doki gaba da fur shi sa. Subhanallah, ba haka ba ne, ba ka shari'a ya nuna ba. Ya kamata ka gode ma Allah, ka yi addu'a, ka gode ma wanda ya baka wannan tufan, shine Allah Ubangiji. Shi yasa akwai hadisi na shida na cikin wannan littafi na cewa Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lah wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lah. Kana addu'a kana cewa Allahumma. Wannan hadisi kuma hadisi ne da yake Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Tirmidhi ya rawaito, Imam Baghawi ya rawaito a cikin Mukhtasar Shama'il Muhammad, Shama'il na Tirmidhi. Kaga wannan hadisi na da Albani yayi, ka gan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna muna hadisi, sahabin da aka ji wannan hadisi bakin sa shine babban sahabi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri shine abin ga Sa'ad bin Malik. Abu Sa'id al-Khudri da kuka ji batun shi, sunan shi Sa'ad bin Malik. Shi ya ce in da ya kawo rawaito wannan hadisi, in da ka sa sabon riga sai ka ce Allahumma lakal hamd, Allah Ubangiji godiya tabbace ke gare ka, Allah Ubangiji kai adda godiya, Allah Ubangiji godiya naka ne. Allahu akbar. Duk dangin godiya, duk dangin yabo Allah Ubangiji ya tabbata gare ka. Anta kasautanihi, Allah Ubangiji wannan sabon rigan ga kai ka tufatar da ni shi, bi ma'ana kai ka bani shi yau zan tufa da shin ga. As'aluka min khairi, Allah Ubangiji kuma ina roƙonka daga alkhairin shi. Mene alkhairin tufa? Shine baqa'uhu wa naqa'uhu. Allahu akbar. Shine wanzuwan shi da kuma tabbatuwan shi kan salki, ayi asa, ayi ibada da shi. Kuma Allahu akbar, kasancewan shi kuma wa kaunihi malbusan lid-darurati wal haja, kasancewan shi kuma ya zama wanda da a sa shi don buƙata, don buƙata, ba don alfahari ba, ba don tada kafara ba, ba don nuna ni mai kuɗi ba ne. Kamar yadda wasu bayan Allah ke sa kaya, yana sawa ne don alfahari, wannan ba alkhairi ba ne. Kana sawa ne don ina bukatan su total aura na, ina bukatan shi in yi ibada, ina bukatan shi in sa shi don nima in fita wajen shiga cikin mutane, amma ba don je takama yi alfahari kan ni na fi kowa ba, a'a, ba wannan ba. To yasa as'aluka min khairihi, ina roƙonka daga alkhairin wannan tufanga, shine ya saura, ya wanzu, ya jima in more da shi, kuma ya kuma saura akan hali na sarki in yi ibada da shi, kuma sa shi don dalura da buƙata, ba don in sa shi don alfahari ba. Wa khairi ma suni'a la, shine kuma ina roƙonka alkhairin abin da aka yi wannan tufa domin shi. Shine mi an sa shi ne so da tare sanyi da kuma kiyaye zafi da kuma suturta al'aura. Yasa ina roƙonka ne wannan kayan da ka arzuta ni ga in iya in amfani da shi alkhairin abin da aka yi don shi. Ina roƙonka alkhairin da ke cikin abin da aka yi wannan tufan ga domin shi. Shi yasa ba in doki wannan tufan yi wani abu daban ba. Kamar yadda nake fari, wasu na doka ne don girman kai, domin nuna takama, don takama da alfahari, wannan shi ba alkhairi ba ne. Yace wa a'udhu bika min sharri ma suni'a la, wa a'udhu bika min sharrihi, wa a'udhu bika min sharrihi. Allah, ina neman sari da kai Allah, min sharrihi, min sharrin tufa, shine opposite alkhairin shi. Shine ina neman sari daga kasancewa wannan tufa ya zama haramu, ko kuwa ya zama najasa, ko kuwa in sa shi yau bai jima jikina ba sai ya lalace. Allah ba ina roƙonka wannan sari. Wa sharri ma suni'a la, kuma ina neman sari daga barin, ina neman sari daga barin cutan, daga cutan abin da aka aikata rigan don shi. Shine me kenan? Ya kasance min sababi na sabon Allah. Shine girman kai da takama da alfahari da nuna nafi kowa, da kuma nuna, da kuma mamaki da kai, da kuma rashin gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima. Shi yasa bawan Allah, a sai ka samu sabon riga da ka sa, ya kamata ka ce ma Allah, Allah na gode, kai ka bani wannan riga. Wannan rigan kuma ina roƙonka alkhairin da ke cikin shi da alkhairin da aka yi domin shi. Ina kuma neman sari daga barin cutan shi da kuma cutan da aka yi domin shi. To wannan duka in ka yi su, kaga Allah Ubangiji ya kiyaye ka. Daga cikin su ni kuma Yanzu akwai wanda addu'an ko da ake yi in ka gan wani ya sa sabon kaya, kaga musulci bai son hasada, musulci bai son hasada, bai son kiyayya, bai son bakin ciki. Shi yasa yanda musulci ya nuna muna, in ka samu sabon kaya irin addu'an da zaka yi. To in kana tare da dan wanka, mijinki ne, matanka ne, yayanka ne, kaninka ne, yayanki ne, kanwanki ne, a wata kawanki ne, abuyanki ne, wata aminiyanki ne, wani amininka ne, wani abokin karatunka ne ko abokin karatunki ne, abuyan karatunki ne, wurin abokin wurin aikinka ne ko abokin wurin aikin ku ne. In ya Allah ya arzuta shi sabon kaya ya sa, da ka gani kayan jikin shi ka gan kaman sabo ne gaba ɗaya, shari'a musulunci wai kai mai addu'a. Allahu akbar. Shine addu'a'u liman labisa thawban jadidan, addu'a ga wanda yake ya sa sabon tufa, addu'a ga wanda yake ya sa sabon tufa. Wannan kuma shari'a ya nuna muna shine mi? Shine hadisi ya zo, Imam Abu Dawud ya rawaito da wani ɓangare na ashabu sunan, yana cewa sahabin da aka ji wannan hadisi bakin shi kuma shine Abu Sa'id al-Khudri, yana cewa tubli wa yukhlifu Allah ta'ala, tubli wa yukhlifu Allah ta'ala. Tublin ga kalma ne ya fito daga al-ibla, al-ikhlaq. Shine abin nufi addu'a ne, kana roƙon Allah, kana wanda shi ya sa sabon rigan, kana magana kana cewa tubli, ma'anan shi kana cewa kaman wannan rigan ga ta sufa ta jima a more da ita, kamar yadda iyayen ke kan cewa Allah ya sa rai ya more, Allah ya sa rai ya more, ma'ana Allah ya sa rigan ga da ka sa sabon rigan ga, yadda ka sa shi sabon ga, Allah bangiji ya sa ya wanzu ya jima, kana sa shi kana amfani da shi har ya kai ga sufa, har ya kai ga yagewa. Allahu akbar. Kaga fatan alkhairi ko? Shi yasa bi ma'ana addu'a ne ake yi, Allah bangiji ya sa rigan ya jima, ya yi amfani har ya kai lokacin yagewan shi. In ya kai kuma wa yukhlifu Allahu ta'ala, in ya kai ga sufa har ya kai ga yagewa kuma, lokacin da zaka dai fara yagewa ka gaji da shi ka bukaci sabon nan, to kuma Allah Ubangiji kuma wa yukhlifu Allahu ta'ala, kuma Allah Ubangiji kuma ya musanya maka da kuma wani kuma daban kuma wanda yake yafi wannan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaji musulci ko? Musulci na nuna maka in ka ga wanka ya sa kaya, sabon kaya ne, shi ka ce kai, Allah Ubangiji ya sa wannan tufa ya jima jikinka, ka yi amfani da shi, ka sa shi ya jima kana amfani da shi har ya kai ga sufa, har ya kai ga yagewa. In ya sufa ya kai ga yagewa kuma Allah Ubangiji ya musanya maka da wanda ya fi shi. Kaga musulci shine tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala, ya kai ga sufa Allah ko ya musanya maka ko wanda ya fi shi. Kaga addu'a kenan mai kyau. Sannan daga cikin su kuma akwai kuma hadisi kuma wanda ke Imam Tirmidhi ya rawaito da wani ɓangare na malumin hadisi, wanda yake wannan hadisin kuma sahabin da aka ji bakin shine Abdullahi Ibn Umar bin Khattab, yana cewa ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Wannan hadisi asalin shi wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gan Sayyidina Umar ya sa riga fari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, thawbuka hadha ghasilun am jadidun? Yace rigan da ka sanga Umar sabo ne ko a sufur riga ne an wanke ni, wankakke ni? Sai Sayyidina Umar ya ce kaman a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bal ghasilun, ba dai wannan rigan ga an wankakke riga an wanke ni ba sabo ba ne. To sai Annabi ya ce ya masa wannan addu'a. Mini wannan addu'a suna yana shine yana cewa ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Ma'ana shi ilbas jadidan nan ilbasin ga sigatul amr ne, ya zo da siga na horo, amma urida biha addu'a. Abin nufi da ita wannan sigan shine addu'a ne. Shi yasa kaga ilbas jadidan kamar an ce sa sabon tufa, amma abin nufi shine nan as'alullaha an yarzuqaka thawban jadidan, ina roko maka Allah ya arzuta ka sabon tufa, shine ilbas jadidan. Wa ish hamidan, kuma ka rayu, shi kuma sigatul amr urida biha addu'a, siga ne na horo amma ana nufi da ita addu'a. Ka gane ko? Shi yasa shin nan kuma wa ish hamidan, kuma ina maka roƙon Allah, Allah ya sawaita ranka, kai rayuwa guda da rayuwa mai kyau. Sannan bugu da kare kuma ka mutu. Wa mut shahidan, shi kuma haka nan kuma sigatul amr ne urida biha addu'a, amma ana nufi da ita nan addu'a. Shine mi wa mut shahidan, wannan maka roƙon Allah ka samu mutuwa mai kyau, Wanda yake fiyayyen shi ma shine mutuwa, samun mutuwa na shahada. Kuma Sayyidina Umar, sai da Allah Ubangiji ya mai haka, ya samu mutuwa shahidi. Yana ba da sallah na ranar Talata da dare, sallah asuba ranar Talata, aka biyo shi masallacin manzon Allah, aka soke shi, aka kashe shi, ya faɗi ya mutu shahidi cikin garin Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai mutu wurin instantly ba, a bayan doke shi aka shi gida sai ya mutu. Sayyidina Umar kenan. Shi yasa wannan addu'a yana da kyau kana muna yi ma ƴan uwayen mu wurin samun kaya tufa mai kyau su sa, kuma su rayu rayuwa mai kyau, kuma su samu mutuwa mai kyau. Sannan in an sa riga ba sa shi forever. Duk yadda aka sa riga komin kyau shi an zo a fidda shi. Wurin fidda kaya kuma akwai addu'an da ya nuna a yi, shine ma yaqulu idza wada'a thawbahu, abin da mutum zai fari idan ya fidda rigan shi. Wannan ba fari ma wani, kai da kanka da ka fidda rigan ka sai ka ce bismillah. Sahabin da aka ji wannan hadisi bakin shi shine Ali bin Abi Talib, ya ce bismillah. Wannan hadisi kuma Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Sai ka ce bismillah bi ma'ana da sunan Allah. Wancan hadisin Imam Ibn Majah ya rawaito shi, su Imam Baghawi, amma wannan Imam Tirmidhi ya rawaito. Annabi ce in da ka fidda kayan jikinka sai ka ce bismillah, sai ka fidda kayan jikinka. Me yasa? So da akwai magana Sayyidina Ali da yake cewa abin ga annabi na cewa satru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adama idza, wata ruwaya idza dakhala ahaduhum al-khala'a, wata ruwaya kuma idza wada'a ahaduhum thawbahu an yaqula bismillah. Annabi na cewa shine satru bi ma'ana al-hijab ko alhajiz, ya ce abin da yake shamaki tsakanin idon aljannai shine iskoki, shine aljannai, sutura shamaki tsakanin idanun aljannai da kuma al'auran diyan Adam, su ne mutane, lokacin da za su fidda kayansu ko lokacin da za su shiga kara, za su kewaya bayan gari, za su shiga kusfa. Annabi ce shine ya ce su ce bismillah. Ma'ana magana lokacin da ka fidda jikinka huntun nan, in baka son shaitan ya ganka sai ka ce bismillah. Domin Allah bangiji ya shaitan ni suratul Araf, Allah na babu labari aya na 27, 27, Allah na cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ya ce shaitan da makaraban shi da mataimakansa su suna gani mu mudiyan Adam, alhali mu ba mu gansu. To shi yasa shaitan da aljanni ne da sauran aljannai, Allah ya ba su wannan power, Allah ya ba su wannan iko, Allah ya ba su wannan ƙarfin, suna ga mu ba mu gansu. Shi yasa an kashe kusfa ka fidda kayan ka funtu, kaga aljanni shi na kallon ka. In ka shiga kana ɗakin ka, ka fidda rigan ka funtu, kaga shaitan aljannai na kallon ka, suna kallon al'auran ka. To in baka son su ga al'auran ka sai ka ce bismillah, sai ka fidda riga. To lokacin nan annabi ya ce shamaki tsakanin idanunsu da al'auran bani diyan Adam mutane su shine faɗin bismillah. Shi yasa bayan Allah wannan shine. Amma kuma bismillah ba kara Bismillahir Rahman, ba cewa Bismillahir rahmanir rahim. Mutum kai ƙoƙari ka takaita kan bismillah, kaka ce Bismillahir rahmanir rahim ka fitar. A shi ma zikiri ne, shi ma ne ainihin zikirin, amma nan annabi bai kara ar-rahmanir rahim ba. Ayi ƙoƙari a takaita a saya inda annabi ya sayar da mu. Wannan shi yasa a ci amfanin wannan zikirin. Ina jin lokacin mu ya kai dan zagaya takaitaccen lokaci. Idan na dawo da ikon Allah za mu amsa tambayoyinku. Ku ci gaba da turo da tambayoyinku, Allah kuma ya sa ya muna amfani duniya da qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai, barkamu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har waye kuna tare da dan wannan naku ne yau da kullun ni Imam Kashif Yaqub, wanda ke gabatar muku da wannan shiri na karatun littafin Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi addu'o'i da kuma azkarai daga Qur'ani da hadisai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Allah, ina jin ku ci gaba, an tura tambayoyi da yawa ga sunan, amma har yau ina kira an kullan ku, ku ci gaba da tura tambayoyin ku ta WhatsApp ko kuwa text message, da ikon Allah za mu ba ku jawabi wanda ke dacewa da Qur'ani da hadisi. Ubangiji Allah ya karɓa mu da baki ɗaya. Farkon tambaya ya fito ne daga Salima daga Togo. Masha Allah, masha Allah. Salima daga Togo, muna gaida ke, muna miki fatan alkhairi. Mutanen Togo gaba ɗaya muna gaida ku, kasan mu kasan Togo, Allah ya kara mata zaman lafiya, amin. Yace assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce Sheikh, menene hukuncin wani dauda daudan da ke fitowa mace bayan jinin al'ada? Masha Allah, masha Allah. Dauda daudan da ke fitowa iyayen mata bayan sun gama al'adansu yana nan ne husa ko biyu. Wani daudan na yana biyowa ne bayan jinin al'adan gaba ɗaya. Sannan wani daudan na nan shi bayan jinin al'adan mace ma kan yi wankan sarki ta soma sallah, sannan daga baya shi ta gan wannan daudan ya fara saukowa. To ga yadda hukuncin shi yake. In dai Dauda daudan nan shine kaman brown brown hakan ga, kaman bilo, kaman wani ruwa brown brown hakan ga, in dai wannan Dauda daudan in dai ya biyo bayan jinin al'adan gaba ɗaya ne, to wannan Dauda daudan nan shi ma cikon al'adan nan ne, baki sallah sai wannan Dauda daudan ya kare, sannan ki wanka ki sarki, sannan ki soma sallah. Shi yasa in Dauda daudan ya biyo bayan jinin al'ada gaba ɗaya ne, to wannan shi ma cikowa kenan, abin ragowa ne na al'adan. Yasa ya zo ne ya cika, bai cika ba tukun. Shi yasa ki yi haƙuri, wannan Dauda daudan nan shi ma ya zo ya wuce, sannan ki wanka ki soma sallah. Amma in jinin da kanshi jinin al'adan shi ya saya, sai kika yi wankan sarki kika soma sallah, wani kwana ɗaya kwana biyu sai ka fara ga wannan daudan na zuwa, to wannan shi ba jinin al'ada ba ne. Wannan in ya zo matsayin shi hukuncin shi hukuncin fisari ne, sai ki kama ruwa kawai ki sallan ki, wannan ba sai ki wanka ba. Na'am, wallahu a'lam. Yana yi wa mutane iyayen mata da wasu mata ma suna gan shi ne gabanin jinin ya zo, shi kuma hukuncin shi kenan. In ya zo ne bayan zuwan shi gaba shi jinin al'ada ya biyo baya, to wannan shi ma har wayo jinin al'ada ne. Amma in dai ya zo shi ya wuce, sannan jinin al'ada ya zo bayan wasu kwanuka, to wannan ba jinin al'ada ba ne. Na'am, wallahu a'lam. Tambaya na biyu ya fito daga Abdus Sami'i, Abdus Sami'i daga Nigeria. Masha Allah. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace menene hukuncin wanda ya tuba amma akwai hakkokin mutane a kansa? Masha Allah. Abdus Sami' daga ƙasar Najeriya, muna kara garinmu nan ƙasar Najeriya addu'a, Allah bangije ya kara mata zaman lafiya, Allah bangije kuma ya kara ma garin albarka da sauran garurukan mu duka baki ɗaya. Idan mutum ya tafka laifi, ya aikata sabon Allah, daga cikin laifuffukan da ya akwai hakkokin bayin Allah a kansa, sai ya zo ya ce ya tuba, abin da yake kan hannunsa na hakkoki dole ne na hakki dole ne ya mai da su ya ba mutane. Akwai hadisi da Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, adal yadi ma akhadat hatta tuaddiha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce akwai hakki kan hannu na abin da ta ɗauki ba kan hanyar halali ba, hatta tu'addiha, har dai ya mai da wannan hakkokin nan ya ba masu abu. Tankan kenan, har dai in mutum Allah bangiji ya sa ka doki wasu ababa na haramun ba kan hanyanta ba, sai yau ka zo ka tuba, ka komo cikin hankalinka, ka ce kana son Allah ya yafe maka, ababen da ka doki, ababen da ke kanka na hakkokin mutane dole ne ka mai da su. To amma yakan zo wani sayin wa'annan bayin Allah da hakkin su ke kanka ba ka sanin za ka gansu ba, ba ka sanin za ka neme su ba, shekaru da shekaru ne, wasu ma sun mutu. To magana biyu ne, wa'anda suka mutu daga cikin su, in dai ka san dangin su magadan su, sai ka je ka ba su har wa yau. Wanda kuma suka mutu ba ka san da za ka same su ba, amma abin na nan, sai ka doki ka yi sadaka da shi, fatan Allah ya musu ajiya lahira. Lahira an da su karɓi dama ga abin da suka yi sadaka da shi, ga ladan sai a baka, sai a doki a ba su. In ko ba haka ba, suna nan ko ba su, amma kai baka da abin da aka je ka bayar, to wannan lokacin sai ka yawaita farko ka nemi istighfari, ka yi tuba zuwa ga Allah farko, ka yi tuba kuma sun san tuba, ka yawaita neman gafaran Allah. Bayan wannan sai ka yawaita musu addu'a, ka yawaita musu addu'a, ka yawaita musu addu'a. To in ka yawaita musu addu'an nan, Akwai ƙauna da ikon Allah, Allah Ubangiji zai yaddar da su, ya kayatar da su, su gan alkhairin addu'an kan nan, sai su yafe maka ma abin da kai. In ko ba haka ba ma, matukan ka yawaita neman gafaran Allah, kana yawaita musu addu'a, Allah Ubangiji mai iko ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, hadisi kuma ingantaccen hadisi, Annabi na cewa cikin hadisi ne mai tsawo, har ya zo kai Annabi na cewa sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, Annabi na cewa cikin wannan hadisin nan inda ya zo yana magana, yana cewa ya ce, ya ibna Adam, ya ibna Adam, law balagat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani. Ba wannan nake so ba, na bayan shi. Annabi na cewa, hadithul qudsi ne, amma Annabi ke ba mu labari. Allah na Ubangiji na cewa, ya ibna Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya. Hadithin gashi nake neman. Allah kuma ya sa ya zo, alhamdulillah. Allah da kanshi ke ba Annabi labari cikin hadithul qudsi, ya gaya ma bayinsa, yana cewa, ya ibna Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce zaka zo mini lahira, da a ce zaka zo mini qiyama bi qurabil ardi, da cika da kasa, sansunan kasa gaba ɗaya, duk wani ɓangarorin kasa ka cika laifi, ka cika ta da laifi, shine bi qurabil ardi khataya, ka zo min da kusan cikan duniya gaba ɗaya da laifuka, duk wani ɓangare na duniya ka siya ka yi sabon Allah, duk wani ɓangaren duniya duka laifinka ke wurin. Thumma laqitani, sannan daga bisani ka hadu da ni, la tushriku bi shay'an, baka tarayya da ni Allah da wani abu wurin bauta. Allah ya ce, la ataituka bi qurabiha, la ataituka bi qurabiha maghfira. Allah ya ce, ni Allah bagi zan baka daidai da wannan laifukan kan nan gafara, bi ma'ana zan baka gafara wanda ke daidai da wannan aikin nan. Allah bai ce ya yafe ba, Allah ya ce la ataituka bi qurabiha maghfira. Shine wasu maluma shurrahul hadith suka ce sirrin da yasa Allah Ubangiji ya ce la ataituka bi qurabiha maghfira, da ni Allah Ubangiji kuma zan baka daidai da wannan laifukan nan cike da kasan nan gafara. Me yasa? Saboda akwai biyan hakkoki ciki, akwai biyan hakkin bayin Allah ciki. Shi yasa Allah kuma ya baka abin da zaka zo ka biya bashi da shi qiyama. To ka gani, a sai kenan ƙofa na buɗe. Almuhim, the most important thing, ahammu shay, shi the most important thing cikin wani abu irin hakan ga, in mutum wani babban laifi na kanka, wani babban hakki na kanka, shine wurin tuban nan kai tuba taubatan khalisa, sinsan tuba, tuba na gaskiya, as-sidqu ma Allah, kai gaskiya tsakaninka da Ubangijinka. To Allah Ubangiji in ya gan gaskiya ko tubanka nan ingantacciyar tuba ne, sarkakan tuba ne, to Allah Ubangiji sai ya maka wannan cikin rahmansa. Tambaya na uku ya fito daga Nabila daga Madina, masha Allah. Nabila daga Madina, Allahu akbar. Nabila tace, salamu alaikum Imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tace, menene hukunci daura aure dole? Shin wannan auren kuma ya tabbata? Masha Allah. Nabila, tambayar ke kamar ya so ya zafi. To na ɗaya, auren dole haramun ne cikin shari'a musulunci. Allah ya haramta, Annabi Muhammad ya haramta. Da auren dole haramun ne cikin musulunci. Amma in an daura ya tabbata ko bai tabbata ba, wannan ya depend. A cikin shari'a musulunci, in aka daura budurwa aure dole, in ta ce to ba damuwa, tunda baba ya bani, miji ya daura mini auren kan dole, ba ni zai bari ya kula kan yadda, to auren ya inganta, auren ya inganta. Amma wannan bittifaqil ulama, wannan maluma duka sun dace kan wannan. Amma saɓani ya zo tsakanin maluma ne, in aka yi ma mace auren dole, sai har wa yau ita ta ce ni ban yadda ba, wannan auren ya tabbatu ko bai tabbatu ba? To wurin maluma suka rabu kashi biyu, wasu maluma suka ce ya tabbata, wasu maluma suka ce bai tabbata ba. Amma kasancewar shi kamar bai tabbata ba nan yana da ƙarfi ƙwarai. Na'am, wallahu a'lam. Tambaya na huɗu ya fito daga Umma Hajiya daga Kumasi, masha Allah. Umma Hajiya tace, salamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tace, malam, mene hukuncin yin azumin nafila ba da sanin mijina ba? Kuma ina son ka bani namban ka. Masha Allah. To Umma Hajiya, na farko namba na, namban da kuka turo da tambayoyin ga kanga, ko da bayan wannan shiri wanda ke bukatan wani tambaya ko wani nasiha zai iya turo kan wannan namban, da ikon Allah ya kai gare ni insha Allah. Amma azumin nafila ba da sani, ba da izini ko ba da sanin mijinki ba, wannan kuskure ne, balle ma in yana gari, balle ma in yana gari. Ko ya yi tafiya ne, ai ya iya ya zo cikin dare, ko ya ya zo don ba ai ba dare yake wannan abu ba, Kowane lokaci ana yi. Shi yasa ya yi bullo miki gaba ɗaya, ya yi sauko miki gaba ɗaya. To shi yasa abin da yasa kenan ake son a ko kuma za kuma in ku yi tafiya in da ku zo, shari'a bai son ku girshi iyalinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai girsan iyalin shi dare haka gaba ɗaya. In ko da ya kusa Madina ya gan dare ya yakan sauna wani, yakan sauran ya kwanta gare wa ya shigo ido na ga ido. Ba girsan iyali da dare gaba ɗaya haka. Kama wannan ba ai ba shi dare ba, dama azumi ma ba dare ake ba, da rana ake yi. Shi yasa abin da nake nufi ni shine in dai Allah Ubangiji ya sa mutu mace da kina nufin yin azumin nafila, taki azumin ba biyan bashin azumi ba, azumin nafila kamar irin wani sita Shawwal, kamar irin wani azumin Alhamis da Litini, Mondays and Thursdays, ko wani azumi dai kina son ki azumi ki samu sakayya wurin Allah, to wannan baki da hanya ki ba da yadda mijinki ba, balle in yana gari kamar yadda fari. Amma yana gari, in yana nisa ne ko ya yi tafiya, wannan zaki ki yi, amma duk da haka ma ki sanar da shi, wannan yafi, wallahu alam. Sannan tambayar mu na ƙarshe yau, sun lokaci na halaran mu, da fito daga Abdul Halim daga Jos, shine ƙasar Najeriya, masha Allah. Yace, Sheikh, menene hukuncin limancin mace ga yara? Bi ma'ana mace ta zama limami ga yaro ko yara. A wannan bai halatta ba. Duk yanda aka yi, mace ba ta limanci kan maza. Duk yanda aka yi, komai shekarunsu, ba ta limanci kansu. Na'am, ina jin nan da mu tsaya da karatunmu na yau, so da lokacinmu ya kare. Inda muka yi daidai da karatunmu, Allah ya sa mana mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe muna. Ku ci gaba da turo da tambayoyi ko da bayan wannan shiri, don ga da yawa ba mu iya mun taba su ba so da lokaci. Amma bayan shiri da ikon Allah na ba ku jawabi, sannan mu fita nan insha Allah. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mana mizani. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe muna. Ku kasance tare da ni, sabon sati zan kawo muku sabon shiri kuma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.